Olórí ọ̀làlú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe.
Oluremi Tinubu ta ce ta yafe wa duk wanda ya ci amanar mijinta.
To ai ita zuciya ba ta kallon mugu, abinda zuciya take kallo mai ita take yi, ita zuciya take kallo.
Alhaji Garba, dama waye wani laifin me aka yi masa?
Ka saurara mana, ka gani ko kwanaki Tinubu ya yi irin wannan maganar.
To amma Alhaji Garba, dama wani yana iya yafe wani ne?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Wannan ya nuna cewa tana da hannu a mulkin Najeriya kenan.
A'a, ko ba ta da hannu da ai baka saka ce ba 'yan Najeriya ba ce ita ko?
To ai wannan shine zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa.
Su na baya da suke kira suna yi wa mutum duka in sun ganya social media, su suke da wannan damar, haka aka ce su yi?
Alhaji Garba, ka san a kwanakin baya ta ba da akawun ta ce a tara mata kuɗi, ko dai so take a ƙara mata ne?
Kaga Kabiru, a gaban mu kai da ni da kai maka dinga rahoto, ta tafi garin Jos, ta ga bala'i, ta kai kuɗi biliyan 1. Ta je wannan gari nasara wannan jiha, jihar Minaneja kenan ko? Ta ga bala'in ruwa, ta kai kuɗi naira biliyan 1. Da kai maka mata godiya. Yanzu kuma ta ƙara yin godiya.
Ba fa wanda ya gode, domin an san ba ta da kanti, ba ta da shago.
To ko ma me ka faɗa, na ce maka dai ta yi sanata a baya, ta yi sanata. Duk wani kakale kakale da kake na samo laifinta, ai Allah ne ma Allah ne.
Wanda ya yi alaula da ruwan kwata ya tada sallah, kai ka san matsayinsa.
To ka je ka nemo shi ka gaya masa ya gyara alwala. Mu ba mu san wannan iya alwala da ruwan kwata ba ya bata jikinsa.
Wai ai da kake tankawo kun ba da kuɗi kuma an ce ba san shago ba.
To ba da kuɗi laifi ne kai? Mun ba da kuɗin, Kabiru, mun bayar. Wanda duk bai bayar ba shi ya hana. Mu mun bayar. Abin da Remi ta yi abu ne da ta yi shi irin koyarwar nan ta addinin Musulunci, duk da ita tana matsayin addinin Kirista take yi.
Ji nake miji shi ke da iko akan matarsa, mata ba ta da iko kan mijinta.
To wannan kuma ya ka tafi Lagos ka je ka zauna da su, ko ka to Abuja, tunda Allah ya ba su dama yanzu na nan Abuja da iyalinsu.
Wato irin abin nan ta Bahaushe ta mori miji.
Ɗan jarida ne kai, ka iya hira da ita, ka iya hira da mijinta, ka ce mai yasa ta yi wannan. Amma mu 'yan Najeriya mun gode wa Remu, mun gode wa Remu, sannu Remu.
'Yan Najeriya suna hannun mijin hajiya.
Sannu Remu, ƙara riƙe mijinki. Hannun mijin hajiyar, sai ku yi abin da za ku yi, yan abu ga a ga ƙura. Mu muna nan muna masa addu'a ta alkhairi, mun gode mai yafiya fiye da wanda baya yafiya.
Batun balin bituwa da cewa APC ta gama yawo a shekara ta 2027. Garba Kore ya ce masu irin wannan tunani idan an gani a kai sa a ba su magani. Domin dai yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya himmatu, wani babatu da sambatu ba za su yi nasara a kansa ba. Wanda ya ce yanzu haka shekaru 65 da samun 'yancin kan Najeriya, ya ce babu rajaja a da kurin. Gwamnatin Najeriya ta ce bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kai babu rajaja, in ji ministan yaɗa labarai.
Shugaban ƙasa Tinubu, Kabiru, ya fito ya gaya mutanen Najeriya, musamman shugabanninsa ko kuma jami'an gwamnatinsa cewa, ko kuma jam'iyyarsa ta APC, cewa bike-biken cika shekara kaza da kaza ba shine a gabanmu ba, abin da ya shafi tsaro da gyaran ƙasa shine a gabanmu. Saboda haka a daina ɗaukar kuɗi ana ta wancan abubuwan, abu ne da ya zama lallai a rayuwa ba. Ya yi wannan ne don kishin ƙasa, Kabiru. Ministan yaɗa labarai ya fito ya yi wannan magana.
Amma Alhaji Garba, ba wani tsarin ɗaurin ɓoye ba ne kuma?
A'a, ai muna kallon abin da shugaba ya faɗa da kuma yadda ya aikata. Mu abin da muka gani a zahiri da kuma bayanin gwamnati cewa abin da yake gabanta shine matsalar ƙasa. Mu a gurin mu wannan abu ne da za mu ce mun gode wa Tinubu, mun gode wa ministocin Tinubu. Domin ai lallai abin da ya faɗa haka ne, me amfanin a dinga taruwa ana ta kashe kuɗi ana biki bayan ƙasa tana buƙatar a yi abin da ya kamata a kanta? A mai da hankali, maimakon taron wannan bikin a je a yi taron addu'a. A tara mutane su yi addu'a, su gode wa Allah, kuma su roki Allah ya kawo mana tsaro a ƙasar mu, ya tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.
Wannan ba wani tsari ba ne na lallashin ƙuri'ar talaka?
Hakan ma ai daidai ne, rarrashin laifi ne? Ya halatta fa ka rarrashi talaka, ya halatta. Mu ba shugabanninmu ba shugabanni ne na barazana da cin mutunci da kaskanci ba. Suna da juriya kuma suna da yafiya akan abin da suka sa gaba. Shi yasa duk abin da zaka gaya musu ka gaya musu. Su abin da yake gaban su shi suke can suna can suna yi. Wannan shine magana.
Amma ba ka san cewa duk yanda aka kiwata sa a ƙarshen sauka.
A laifi din hanyar ka'ida man ba don haka aka kiwata shi ba? Wannan karma kai ka huta ta shafe ka, ta shafe ni, ta shafi kowa. Sai ka ce duk ƙarshen rayuwa dai mutuwa za a yi. Duk ya huta da wani zancen yanka sa. In ka damu da sa ka tafi abato manga ka gasa nan ka je ka zaɓa ka yanka.
Wai abin da ake cewa kowanne tsari za ku shigo da shi ba sa tare da ku.
A'a, mu ba mu ce kowa 100% yana tare da mu ba. Ai daman ba a halicci duniya kowa 100% ya zama yana ƙaunar ka ba. Amma dai abin da muke kallo, muna da wani kaso da ya ɗara kowane irin kaso yawa a Najeriya masu ƙaunar Tinubu. Kuma mun gaya mutane gwamnati ce ga ta nan, wannan tana son a sai abinci da sauƙi.
Wasu kuma suna hawa duro suna kamfen suna cewa an karya manoma, an karya masu auna su ɓoye, sai an dawo musu da mutuncinsu. To mu daman ba cin mutuncinsu muka yi ba, mutuncinsu yana nan. Mu abin da muka ce, duk wani abu da talaka zai saya a Najeriya, in Allah da a wannan gwamnati sai ya saya da rangwame, ba dan kuma saboda gwamnati talaka take mulka, talaka ne yake bata ƙuri'a. Wannan shine, Kabiru.
A nan kuma Dangote da ya tsaye da sai da fetur da naira, bayan kwana ɗaya da sanarwa sai aka ji ya ce ya dawo. Me ya faru?
Shugaban ƙasa ba zai bari ba, shi yana roƙon 'yan kasuwa. In ka lura, shugaban ƙasa Tinubu a wata ɗaya ya zauna da Dangote da BUA sau uku a wata ɗaya. Ai kullum 'yan kasuwan Najeriya dole gwamnati ta haɗa kai da su, a yi gwamnati da su, ko kuma a yi mulki da su, ko kuma a gudanar da kasuwanci da gwamnati da waɗannan 'yan kasuwa masu kishin ƙasa. Kuma duk abin da yake faruwa, ko lokacin da Dangoten ya yi magana, ai da muka yi magana ni da kai na ce muna neman rangwame, ko ban faɗa ba? Kuma shi wannan neman rangwame, shi kansa shugaban ƙasa ya duba ya ga idan aka ce Dangote ya zo da refinery ɗinsa ta yi kyau, mai yana sauƙi, kuma yana ƙara ragewa, kullum yana ragewa, to in ya sai da mansa da dala, mai zai ƙara zama wani abu. Daman ɗan Najeriya yana zargin wannan gwamnati da tsadan mai, ana son a warware ta. A Dangote kamar yadda roƙi BUA ya ce a karya siminti. Wannan abu ne wanda muna gode wa Tinubu, muna gode wa shi Dangote da iyalinsa da kasuwancinsa. Allah ya musu albarka da wannan abu da suka yi a wannan ƙasa mai albarka. Wannan shine mulki.
Oluremi Tinubu ta ce ta yafe duk wanda ya ci amanar mijinta.
To ai ita zuciya ba ta kallon mugu, abin da zuciya take kallo mai ita take yi, ita zuciya take kallo.
Alhaji Garba, dama waye wani laifin me aka yi masa?
Ka saurara mana, ka gani ko kwanaki Tinubu ya yi irin wannan maganar. Yanzu ga shi matarsa ta fito ta yi. Kuma da Allah maka tambaya, duk da ba a son a dinga lissafi ana misali da baya ko?
Eh.
Yanzu a baya ai akwai wani yaro da ya hau social media ya wasu abubuwa, aka samu manyan baya, babban mata a baya ta sa aka kamo shi, aka yi mabulala, kuma ta je ta kulle shi. An yi wannan ko ba a yi ba? To ita Remin Tinubu ta ta fito ta gaya wa duniya, kuma akwai abubuwan da suka faru ta faɗi wannan. Ai wulaƙanci ta gani kala kala. Ta ce da 'yan Najeriya duk wanda ya ci amanar mai gidanta ma ta yafe masa. To ai kaga menene da ta yafe masa, asara ta yi? Ai ita ta ci riba. Da kuma ta ce ta yafe, inda kunya masu yi wa mai gidanta shari, kaga gobe za su kuma yi ba.
To amma Alhaji Garba, dama wani yana iya yafe wani ne?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Wannan ya nuna cewa tana da hannu a mulkin Najeriya kenan.
A'a, ko ba ta da hannu da ai baka saka ce ba 'yan Najeriya ba ce ita ko?
To ai wannan shi ne zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa.
Su na baya da suke kira suna yi wa mutum duka in sun ganya social media, su suke da wannan damar, haka aka ce su yi?
Alhaji Garba, ka san a kwanakin baya ta ba da akawun ta ce a tara mata kuɗi, ko dai so take a ƙara mata ne?
Kaga Kabiru, a gaban mu kai da ni da kai maka dinga rahoto, ta tafi garin Jos, ta ga bala'i, ta kai kuɗi biliyan 1. Ta je wannan gari nasara, wannan jiha, jihar Minaneja kenan ko? Ta ga bala'in ruwa, ta kai kuɗi naira biliyan 1. Da kai maka mata godiya. Yanzu kuma ta ƙara yin godiya.
Ba fa wanda ya gode, domin an san ba ta da kanti, ba ta da shago.
To koma me ka faɗa, na ce maka dai ta yi sanata a baya, ta yi sanata. Duk wani kakale kakale da kake na samo laifinta, ai Allah ne ma Allah ne.
Wanda ya yi alaula da ruwan kwata ya tada sallah, kai ka san matsayinsa.
To ka je ka nemo shi ka gaya masa ya gyara alwala. Mu ba mu san wanda iya alwala da ruwan kwata ba ya bata jikinsa.
Wai ai da kake tunkawo kun ba da kuɗi kuma an ce ba san shago ba.
To ba da kuɗi laifi ne kai? Mun ba da kuɗin, Kabiru, mun bayar. Wanda duk bai bayar ba shi ya hana. Mu mun bayar. Abin da Remi ta yi abu ne da ta yi shi irin koyarwar nan ta addinin Musulunci, duk da ita tana matsayin addinin Kirista take yi.
Ji nake miji shi ke da iko akan matarsa, mata ba ta da iko kan mijinta.
To wannan kuma ya ka tafi Lagos ka je ka zauna da su, ko ka to Abuja, tun da Allah ya ba su dama yanzu na nan Abuja da iyalinsu.
Wato irin abin nan ta Bahaushe, ta mori miji.
Ɗan jarida ne kai, ka iya hira da ita, ka iya hira da mijinta, ka ce mai yasa ta yi wannan. Amma mu 'yan Najeriya mun gode wa Remu, mun gode wa Remu, sannu Remu.
'Yan Najeriya suna hannun mijin hajiya.
Sannu Remu, ƙara riƙe mijinki. Ina hannun mijin hajiyar, sai ku yi abin da za ku yi, yan abu ga a ga ƙura. Mu muna nan muna masa addu'a ta alkhairi, mun gode mai yafiya fiye da wanda baya yafiya.
ADC a jihar Adamawa ta bai wa Atiku wa'adin yankan kati, ta ce ta gaji da kullum ana cewa nata ne amma bata gani a ƙas ba.
Ai ba Atiku ne kaɗai da yanki kati ba. Kuma ya kamata lallai akwai ayar tambaya. Mun yi maganar nan da kai a baya, Kabiru. Wai ka shiga jam'iyya ka ringa kuma gudun kar a ganka a cikin jam'iyya. Ni wannan abin yana bani mamaki. Mutanen Adamawa da suka fito suka yi wannan kalma tsakaninsu ne a jam'iyyarsu, mu ai jarida ce ta buga maka gani ko? To muna ƙara kira ga mai girma Atiku, a matsayinka na uban ƙasa. Tun da ka shiga musu jam'iyya ka tare komai, to ka je ka yanki kati ka tabbata ɗan jam'iyya cikakke.
Kuma ka zama ɗan jam'iyya cikakke, kuma a gaya wancan ɗan Kaduna shi ba je yanki kati.
To a bai mana damuna ta faɗi kafin ya ɗeba ɗinsa na ƙwarya je zuba.
A yanki kati, i tabbata ɗan jam'iyya. Yanzu maganar da muke da kai fa a matsayin ba su da jam'iyya ne, suna kirari ne za su shiga jam'iyya. Sun bar PDP ba su faɗa waccan ba, wasu sun bar APC ba su faɗa waccan ba. Ku dinga zagaye-zagaye.
To a nan dai Alhaji Garba sai dai a ce Allah ji kanku, Allah kyautata makoma.
Amin, amin.
Domin dai cewa aka yi muna da yaƙinin Jonathan zai iya kayar da Tinubu a shekara ta 2027, in ji Farfesa Jerry Gana.
To Allah ya kai mu wannan labari, kuma Allah ya tuba, Allah ya kai mu su yadda ma ya tsaya. Ai kaga al'amari irin wannan, Kabiru, mu namu gani ne da sauraro. Duk abin da mutum yake so zai yi takara, ya zo yi takara. Jam'iyyar da babu ita ma ana takara a ita. Mu a Kano ba mun taɓa yin mai girma wani babban malami ba da ya fito ya ɗauki jam'iyyar da ake cewa zero, kuma ya ce yi takara a takara zai a yi ta. Mu a gaya mana siyasa a Najeriya.
To a nan dai an ce jam'iyyar APC ta zamo katankatana. Shugabanta aka hango nan tawi ya kai wa Farfesa Pantami ziyara har gidansa bayan an hango shi a rukunin sa Atiku.
Kabiru, kwanan nan muka ga Nentawe, babban malamin nan na Zaria, ya kai ma ziyara, haka ne ko?
Alƙali Zaria?
Alƙali Zaria, muka yi wa alƙali godiya, muka yi wa Nentawe godiya.
Ai ka san ya je masa wa'azi ne a ji tsoron Allah.
Ya wato shi ma Nentawe ya ce an sa aka biki. Malami ya kawo min ziyara, barin kai wa malami ziyara. Ka ji adalcin shugaban jam'iyyar APC.
A'a, kawai dai kun hango shi da Atiku kan ciniki ya faɗa.
Tunda malaman nan suna ta kawo min ziyara, ni ma ban fi kowa ba. Ni ma bawan Allah ne, bari in tashin kai wa malaman nan ziyara in sake samun tabaraki a gurinsu. Mun gode wa Nentawe da wannan ziyara. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, kara ma biki. Malaman Najeriya, to kun ga mai ganin girman ku. Shi ne yake kyautata muku, kuke kyautata masa. Ku ci gaba da kai masa ziyara, shi ma ya ci gaba da kai muku ziyara.
Ku dai kun tsorata kun hango shi a rukunin sa Atiku kawai zaka ci, Alhaji Garba.
Muna godiya Nentawe, muna godiya Nentawe, Allah ya bar zumunci, Allah bar girma.
Kuma dai dan da zai mutu laya ba ta masa magani, a gaya maka Alhaji Garba.
Mu ba mu ce muna ba da maganin mutuwa ba, ba mai wannan ƙarya ba, kuma ba za mu yi ba har abada.
Duk wani dabaru da kange-kange da danga, APC dai a gaya muku ga ku can a tsaye.
Eh, Allah ya kai mu. Ai ga fili ga doki ai. Ci gaba Kabiru, da ko wani abin sabo.
To da me za a rufe?
To na farko muna godiya ta musamman ga dukkan shugabanninmu, wato musamman shugabanninmu na tsaro, Kabiru. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna ƙara kira ga mutanen Najeriya, addu'o'in da ake yi suna tasiri akan ɓangaren tsaro. Suna tasiri akan ɓangaren matsalar rayuwa. A ƙare a sake dagewa da addu'o'in da ake yi birni da ƙauye. Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya, shugabanninmu na tsaro Allah ka ƙara taimakon su, mutanen da suke daji suke fituna Allah ka shirya mana su, wanda ba za su yi ba Allah ka san yadda za ka yi da su, Allah ka mana maganin su don arzikin Annabi Muhammad.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú dùlù ṣe.